Ƙungiyar Ma'aikatar Sashen Shari'ar ƙasar Ghana ta baiwa gwamnati wa'adin kwanaki 5 da ta ɗauki mataki a kan shawarwarin da ƙungiyar ma'aikatar sashen shari'a ta gabatarwa gwamnati a kan zancen ƙarin albashi. Wannan ƙungiyar ta yi bayanin cewa mummunar yanayin tattalin arziki da ƙasar Ghana ta tsinci kanta a ciki ne ya janyo ƙarin matsalolin tattalin arziki ga mambobin ƙungiyar ma'aikatar sashen shari'ar, inda take buƙatar gwamnati da ta ɗau matakan da suka dace a kan biyan buƙatunsu. Mr. Abdullahi Yakubu, babban sakataren ƙungiyar ma'aikatar sashen shari'ar ƙasar Ghana, ya ce an daina biyan alawas ɗinsu kuma ba su da wata damar samun sabon albashi inda aka kwatanta da abokan aikinsu, sabili da suna zuwa sayen kayayyakin buƙatunsu na yau da kullum a cikin kasuwanni ɗaya kamar sauran ma'aikatun gwamnati. Kuma illar aiwatar da sabbin haraji zai shafi dukkanin ma'aikatun gwamnati. Ya ƙara da cewa, muna la'akari ga wasikar ranar 5 ga wannan watan Mayun shekara 2023 da muka rubuta zuwa ga shugaban ƙasar Ghana da ke neman amincewar shugaban ƙasar Ghana a kan ba da shawarwarin da Majalisar Kula da Ayyukan Shari'a a kan sake nazarin yanayin biyan albashi da alawas ga ma'aikatun sashen shari'a, kamar yadda doka mai lamba 149 na kundin tsarin mulkin ƙasar Ghana na shekara 1992 ya tanada, wato 1992 Constitution. Ko da yake yanayin tattalin arzikin ƙasar Ghana yana fuskantar koma baya sabili da matsalolin tattalin arziki da suka taso, da janye biyan alawas na tallafawa yanayin rayuwa a watan Disamban shekarar 2022, inda muka yi haƙuri na tsawon watanni 4. Mambobin ƙungiyarmu sun fusata sosai a kan wannan matsalar, sabili da haka mun baiwa shugaban ƙasar Ghana wa'adi har zuwa ranar Juma'a 12 ga watan Mayun shekara 2023 domin amincewa da sake yin nazari a kan tsarin biyan albashi da basussukar da ake bin gwamnati daga watan Janairun shekara 2023. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
Masu ruwa da tsaki a birnin Kumasi na jihar Ashanti sun yi kira ga al'umman jihar da su wa Allah su daina furta wasu kalaman raunata kimar juna, musamman manya, a ƙoƙarin da ake yi wajen daidaita tsakanin wasu ɓangarori da ba sa ga maciji da juna sabida zaɓin da dattawan zango suka yi na Alhaji Sidi a matsayin sabon sarkin zango. Masu ruwa da tsaki da suka hada da sarakuna da dattawa sun bayyana hakan ne yayin da suka baƙunci manema labaru. Mai martaba sarkin Fulani na jihar Ashanti, Alhaji Usman bin Ahmad, ya yi ƙarin bayani.
Zango an san mu da zaman lafiya, an san mu da son juna, an san mu da 'yan uwantaka, an san mu da yin komi tare. To ina jin bayan rasuwan babban sarkinmu a Sheikh, ni na kara mai a Sheikh Umar Faruk, wanda yake ake kiran shi Peace Ambassador, bayan ya rasu abubuwa da yawa ya tashi kan game da batun sarauta. To yau ba maganar sarauta muke yi ba, muna magana kan hurici da wasu kalmomi da ake yi gari da yake bai dacewa da mu, bai dacewa da al'ada mu, bai dacewa kuma bai kawo mana zaman lafiya. To shine da sarakunanmu da ulama'u da manyan gari da tijai, kun gani ko ina an hadu yanda yake wannan abin nan ba mu son shi, don Allah don Annabi a daina. Saboda ka zagi uban wani, wani kuma ya zagi ubanka. Sannan number two, muna magana da kakkausancin murya zuwa ga media. Kalmomin da kuke faɗi, abubuwan da ake yin na ai ƙoƙari a faɗi abin da zai kawo mana zaman lafiya gari. Wasu ƙasa kalma ɗaya da suka faɗi gidan rediyo, ƙasa kamar Rwanda, an yi mutuwa sosai, an mutu, na about 800,000 people suka mutu. Dukiya da ya bata da bai da ba iya quantify. To dalili ga haka ne yau manyan mu gari duka mun gamu mu gaya muku abubuwan da ake yi nan ba abin da muke so ba ne. Don Allah don Annabi a daina.
Kowa ya yi magana mai kyau da zai kawo zaman lafiya. Kowane kwana kake, babba kuma ka faɗi maganan girma, yaro ya faɗi maganan girma, kowa mu faɗi maganan da zai kawo mana zaman lafiya gari. Ina ji in mun yi haka, mu da kanmu har wurin Allah ma mun san mun yi ƙoƙari. Don shi jama'a, don Allah don Annabi, muna kara ba gari duka hankuri. Kalmomin da ake ta faɗi, zantuttukan da ake ta faɗi, maganganun da ba mu san shi ba, mu taba ji ba, duka muna ji yanzu, na cin mutunci, na manya-manyan zagi, don Allah don Annabi a yi hankuri. Abin da sa manyan gari duka aka fito kenan, saboda ku san kamar manyan na hankalinsu ba shi kwance, ba mu kwana, saboda ba mu san abubuwan da ake faɗin nan ba, bala'in da zai kawo mana. Sannan kuma kowa ya yi ƙoƙari, matanka ne, yaronka ne, kai ƙoƙari ka mai kashedi, kada kawo mana fitinan da yake zai ja mana bala'i gida.
To sai dai ɗaya daga cikin fitaccun sarakunan Council, wato ƙungiyar sarakunan Ashanti, shi kuma ya ƙara da nasa murya inda yake cewa:
Abin da muke expect za a yi shi an ka yin nan. In an ka duba nan ga duka manya-manya manyan mutane an ka, wasu ma da ba su iya su zo da kansu, amma an zo da su saboda mu samu zaman lafiya. Don shi mun gode ma manyan da sun ka organize wanga press conference. Sun yi ƙoƙari ƙwarai, abin da muke expect. Amma kar ya zama wanga kadi, kar ya zama wanga kadi. Muna nan, in wani abu ya happen, a kira mu, mu zo mu yi magana, kowa hankalin kowa ya kwanta. Thanks.
So I'll take over this.
Okay.
Birnin ta faɗa tsaka mai wuya wajen samun shugaba da zai ja akalar tafiyarta tun lokacin da Sarkin Zango Sultan Alhaji Umar Faruk Sa'id ya kwan babu, abin da ya kai wasu furta kalaman raunata kimar juna a shafukan sadar da zumunta. Maganar fitar da sabon sarkin zango ya kai kotu, amma mai alfarma Sarkin Asanti Nana Otumfuo Osei Tutu ya buƙaci da a fitar da maganar zuwa gunsa domin zartar da hukunci. Jira dai ake yi domin ganin hukuncin da sarkin zai gabatar. Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.
Ƙungiyar masu mallakar hannayen jari sun soma gudanar da zanga-zanga a ma'aikatar kuɗi na nufin tilastawa gwamnati biyan hakkokinsu na kuɗaɗen ruwa a kan hannayen jarinsu, bayan lokacin da ya kamata gwamnati ta biya waɗannan kuɗaɗen ruwa da ya wuce. Wannan matsalar ta taso ne biyo bayan gazawar gwamnati na cika alkawarinta ga masu mallakar hannayen jari cewa ba za a shigar da su a cikin tsarin musayar bashi na cikin gida ba, da kuma masu mallakar hannayen jarin da suka ƙi shiga a cikin wannan tsarin musayar bashi na gwamnati. Shugaban wannan ƙungiyar masu mallakar hannayen jari, Dr. Edu Anane Antwi, ya faɗa cewa shirun da gwamnati ta yi a kan wannan zance ne ya tilastawa wannan ƙungiyar na sake shirya wata sabuwar zanga-zanga a ma'aikatar kuɗi domin tilastawa gwamnati a kan cika alkawarinta na biyan kuɗaɗen ruwa a kan hannayen jarinsu. Shugaban wannan ƙungiyar ya ƙara da cewa, muna ƙoƙarin hana wa gwamnati kada ta sanya mu a cikin tsarin musayar bashi, kuma a halin yanzu ba ta biya mu kuɗaɗen ruwa ba. Mun shirya wannan zanga-zanga ce domin tilastawa gwamnati biyan mu hakkokinmu. Daga ranar 1 ga watan Maris, wasu jama'a da ke mallakar hannayen jari sun faɗa cewa sun samu hakkokinsu a kan hannayen jarin farko, a yayin da wasu kuma suka faɗa cewa sun samu hakkokinsu na hannayen jari na biyar. Sai dai babu masaniya ko wane hannayen jari gwamnati za ta biya ko za ta soma biya na ranar 3 ga wannan Maris da ranar 5 ga watan Maris a halin yanzu. Daga wannan lokacin, kimanin watanni 2 da suka shuɗe, Ko fiye da haka ake bin gwamnati bashi, kuma har ila yau babu wani labari daga ɓangaren gwamnati, wanda ke ƙara janyo damuwa a cikin wannan lamarin. Mahmud Abdul Mumin, Gaskiya Plus News, Accra.
A duk ranar 6 zuwa 12 ga watan Mayun kowace shekara, ranaku ne na ma'aikatan jinya, wato Nurses Week. Maƙasudin wannan rana dai shi ne tunawa da haihuwar wata ma'aikaciyar jinya, Florence Nightingale. A Janairun 1974 ne Majalisar Ma'aikatan Jinya ta Duniya ICN ta sanar da cewa 12 ga watan Mayun kowace shekara zai zama Ranar Ma'aikatan Jinya ta Duniya. Taken ranar dai a bana shi ne, "Akwai buƙatar inganta ma'aikatan jinya. Ma'aikatan jinya rayuwarmu ce." Ma'aikatan dai na nuna irin gudunmawar da suke bayarwa ga al'umma a cikin irin waɗannan ranaku.
Jikin da waye. To likitocin yanzu da suke internal medicine yanzu sun turo ma likitocin ƙwaƙwalwa wannan case ɗin, domin a hoton da aka yi na brain CT an ga cewa akwai zuban jini, wanda yake shi kuma zuban jinin nan akwai wanda ake ɗan yin aiki a yi draining a fitar da shi, akwai kuma wanda a'a, lura da jinya take buƙata. Saboda haka aka batta a nan. Har yanzu dai ba ta iya cin abinci, amma takan buɗe ido kuma tana numfashi mai kyau, ba ta da matsala. To wannan shine jinya ta musamman.
Kamar takwarorinsu na sassan duniya, su ma dai ma'aikatan jinya a jihar Kano suna ɗaukan wannan ranaku da muhimmanci ta hanyar kyautata ayyukansu.
Gaskiya ina mai farin ciki da aikin nan nawa. Saboda babban farin ciki na shine in ga mara lafiyar da nake kula da su ko da yaushe su farfado, kuma mu sallame su, kuma har su ringa zuwa suna ganin likita, wato follow up kenan. So kuma babban ci gaban da muka samu dai shine under hospital abin nan ɗinmu, management ɗinmu daga board kenan, gaskiya suna ba mu babban kulawa na ɗan lura da wasu buƙatun namu, da kuma director ɗinmu shi ma Dr. Hussein Mahmud, shi ma gaskiya yana ba da kulawa, da mun kawo ɗan ƙorafi zai duba ya gani, ya san kuma ya ga kuma me zai yi a kai.
Isiyaku Abdullahi Baƙo wani ma'aikacin jinya ne da ke shugabantar wani ɗakin jinya na musamman a asibitin Murtala Muhammad. Ya ce a yanzu suna amfani ne da kayayyakin zamani a ayyukansu saɓanin lokutan baya.
Alhamdulillah, wannan rana rana ce ta farin ciki ga duk wani nurse da ke duniya, wanda yake mu ma muna daga ciki, kuma mun dudduba mun gani ta WhatsApp ɗinmu, muna farin ciki. Ni da Hajiya Balkisu nan da ka gani ma'aikatan jinya ne, wanda kullum burinmu shine yanda wannan aiki zai ci gaba, yanda kuma ci gaban bai wuce kayan aiki da kuma su marasa lafiyanmu. Alhamdulillah, mun ɗara sauran wurare, muna da kayan aiki, muna da monitors daidai gwargwado, kuma management ɗinmu wanda Dr. Hussaini suna ba mu haɗin kai, kamar wancan monitor guda biyu ya ba mu domin mu ji daɗin wannan aiki da muke.
Aliyu Inuwa Ƙwaru babban ma'aikacin jinya ne da ke asibitin Murtala, ya bayyana mana muhimmancin aikinsu a cikin al'umma.
Tsakani da Allah, wato a duk ma'aikatan lafiya na duniya ba sama da ma'aikacin jinya. Domin shi ne za ka ga kullum aikinsa aljanna, aljanna, aljanna. Mu ne mai masu kula da misali, kamar a ce security. Mu ne masu kula da yanayin zamansu. Ka ga mu wato bayan ma aikin jinyar, ka kula da rayuwarsu ta yau da kullum. Misali, ka tsare su, kana kula da su. Sannan kuma bayan shi kansa mara lafiyan ma, ɗan uwansa ma mai jinyar ma kai ma kula kake da shi a cikin ɗaki. Ka ba shi magani ya sha na haɗiya, kai masa allura, ka cire masa fitsari a mara in ya kasa, ka juya shi nan saboda yana da jiki kar ya fasa ta sassaɓe, ka ɗago shi nan, kai zuwa ma ka zauna a gaban gadonsa ku yi wasa da dariya, shi ma aikin ma'aikacin jinya ne.
Haka kawai ana zaune lafiya, ana yana aiki, ka zo ka sa kujera ka zauna. Ana ta hira. Hira ce fa wacce yake ta duniya ma. To wannan ma tana ɗaya daga cikin abin da yake warkar da mara lafiya. Ka yanke masa farce, kai masa aski, kai masa saisaye, ka gyara masa ƙasumba, ka juya shi nan, kai masa wanka, kai masa abubuwa, duk aikin ma'aikatan jinya ne. To kaga in ka duba ka kwatanta mu da sauran ma'aikatan lafiya, akwai wanda ya fifice mu a wannan aikin?
Aliyu Inuwa Ƙwaro ya kuma yi kira ga ma'aikatan jinya da su ƙara kyautata ayyukansu a duk inda suka kasance. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus, daga Kano a Najeriya.